أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba a wannan tasha mai albarka, muna kawo fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin magance matsaloli waɗanda suke damun al'umma, musamman abin da ya shafi ɓangaren zamantakewar aure. To a yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida wacce take da sauƙin haɗawa kuma take da matuƙar tasiri, kuma za ta baka mamaki ƙwarai da gaske idan ka haɗa ka yi amfani da ita. Domin abubuwan da za ka buƙata abubuwa guda biyu ne, amma kafin mu yi bayanin su, idan wannan shine karonka na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Abu na farko da za ka nema shine lemo Coca-Cola, wanda wasu ke ce da shi Coke. Kamar dai yanda aka sha faɗa ko ake cewa, yawan shan Coca-Cola yana jawo matsala kama daga lafiyar mutum zuwa abin da ya shafi mazakutar shi. Amma yin wannan haɗi, duk wani illa da yake tattare da shan wannan lemo, in kai wannan haɗin, haɗin zai kashe wannan illar, ya rikiɗe ya juya ya koma magani. Magani kuma wanda zai ƙara maka ƙarfi da kuzari ɓangaren gabanka. Yana ƙara ƙarfin gaba cikin ƙanƙanin lokaci idan aka sha shi. Yana ƙara wa mutum kuzari kuma yana ƙara ƙarfin jiki da ƙarfin gaɓoɓin mutum. Kuma zai magance matsaloli da ake ɗauka wajen saduwa, musamman abin da ya shafi matsalolin sanyin mara. Yanda ake haɗa wannan shine, da farko idan ka samo kwalba ko kuma ka samo Coke wanda take a roba, ana sai da ita 150 ne ko 200. To idan ka samo wannan, za ka samo namijin goro kamar guda uku rak. Za ka ɓare ɓawon shi, sai ka ɗan yayyanka kamar guda, kowanne ka yanka shi guda uku, sai ka zuba a cikin wannan Coca-Cola ɗin, ka girgiza, sai ka ajiye shi sai ya yi 24 hours. Bayan ya yi 24 hours, sai an kusa kusantar iyali kamar da awa guda, sai ka tsiyayi kofi ɗaya ka sha. Insha Allah ina tabbatar maka cikin ƙanƙanin lokaci wannan haɗi idan ka sha, yanda in ka sha lemo za ka ji ya ratsa jikinka, to wannan haɗin in ka sha cikin ƙanƙanin lokaci zai ratsa jikinka kuma ka samu amfanin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Yana ƙara kuzari kamar yadda na faɗa, yana ƙara ƙarfin jiki, yana ƙara ƙarfin gaɓoɓi, kuma zai magance maka matsala ta sanyin mara. Saboda haka ‘yan uwa, kada a yi wasa da wannan fa'ida, a yi ƙoƙari a jarabta ta. Za ka yi mamaki ƙwarai da gaske har sai ka ba wani labari. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Sannan ‘yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su danna subscribe sannan su danna alamar ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar maganin mu haɗaɗɗe akan kowace iriyar matsala ko cuta, zai iya kiran lambar waya kai tsaye daga 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko ya turo mana saƙon kai tsaye ta WhatsApp, ko a rubuta a ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Masu son shiga group namu za su iya duba description, akwai link a jiki. Za su iya bi domin shiga wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.